Taimakon addini, wanda ya fi kowa samun lada a cikin abin nan shine mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, domin shi ne ya ba mu ƙarfi, shi ya ba mu shawara, shi ya ƙarfafa mu, shi ya ba mu dama da duk abin da za mu zo mu riƙa irin wannan aikace-aikace, domin dama wannan aikin shi ne tun kafin Allah ya ba shi wannan dama na taimakon addini da marasa lafiya da sauransu.
Shugaban hukumar ya faɗi haka ne a ranar Lahadi 13 ga watan 8 shekara ta 2023 lokacin da yake ƙaddamar da gyaran maƙabartu tare da ba da kayan gyaran, wanda suka haɗa da ƙasa da tukwane, a maƙabartar Ɗanmarna da ke nan Katsina. Ya ci gaba da cewa.
Alhamdulillahi, wannan aiki shine abin da ma ya zama wajibi ga dukkan musulmi. Kuma ita wannan hukuma dama na iske yana cikin tsare-tsarenta na maganar kulawa da kare mahallai da abin da ya shafi tsaftace shi. Sanin kowa ne ita makabarta nan ne ɗakin kowa na ƙarshe, wanda daga shi sai tashin alƙiyama. Nan ne ya kamata a ce an yi ingantawa, an yi kulawa. Sannan kuma ya kamata duk musulmi a ce kada ya sake rayuwar duniya ta ɗauke mai hankali, a ce baya da lokacin da yake tuna irin wannan aiki wanda shi nan ne makomar shi. Muna godiya ga Allah, kuma ina so in sanar da al'ummar jihar Katsina da duniya baki ɗaya cewa duka waɗannan ayyuka da muke yi na alheri, na taimakon addini, wanda ya fi kowa samun lada a cikin abin nan shine mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, domin shi ne ya ba mu ƙarfi, shi ya ba mu shawara, shi ya ƙarfafa mu, shi ya ba mu dama da duk abin da za mu zo mu riƙa irin wannan aikace-aikace, domin dama wannan aikin shi ne tun kafin Allah ya ba shi wannan dama na taimakon addini da marasa lafiya da sauransu. So muna ƙara yin amfani da wannan damar mu ƙara godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, Allah ya saka mishi da
Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, mai ba gwamnan jihar Katsina shawara a kan harkokin ɗariƙa, Alhaji Bishir Ɗan Gambo, ya bayyana cewa.
Manyan daraktoci da suka rako shi babban idi baya, a wakilin Imamu, shi Imamu namu, a Sheikh Malam Habibu, shi ciyaman na wannan wuri, yan uwa, assalamu alaikum. To, muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan gagarumin hidima wadda ita wannan babbar hukuma ta yi. Kusan shi bawan Allah nan da ya zo wurin nan, ayyukan da yake yi dama a ƙarƙashin Kogari Foundation kusan ayyuka ne waɗanda ya tadda ire-iren waɗannan na lada, taimakon marayu, taimakon marasa lafiya da hidimomi ire-iren waɗannan wanda ba sai mun bayyana su ba, mun sani dama aikin shi ne shi yake. Saboda haka muna ƙara roƙo shi wannan babban fili Alhaji Kabir Usman Abuja, waɗannan ayyuka na alhairi waɗanda kake yi can baya har Allah ya sanya ka zo ka yi irin waɗannan abubuwan, a ci gaba da yin su, domin ayyuka ne na alhairi waɗanda su sadaka jariya.
Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, uban ƙasa magajin garin Katsina, wanda ya samu wakilcin wakilin Kudin Katsina, Alhaji Abdu Ilyasu.
Alhamdulillahi, mu babu abin da za mu ce sai dai mu yi godiya ga Allah madaukakin sarki, domin mi irin yadda aka jajirce aka tsaye ana ta kula da irin wannan al'amura wanda suka shafi abubuwa waɗanda za su zama sadakatar jariyatu na duniya da lahira. To wannan ba ƙaramin abu ba ne, wanda duk wanda ya yi wani abu wanda zai taimaka ma wanda ke kwance wurin nan, alhamdulillah ya yi domin Allah, kuma sadakatar jariya ce sadaka ce mai ninkuwa, wanda sadakan nan ba a san ma ya kai inda za su tsaya ba. Kai ma yadda aka yi wata rana kai ma kana kasa, kila kai ma haka za a yi maka. To saboda haka shi ya sanya a darakta ko kuma shugaban wannan hukuma, yadda ka jajirce kai tsaye kake ƙoƙari kuma kake taimakawa akan dukkan wani abin da zai taso wanda za a taimaka ma sha'anin addini da harkokin abubuwa, mu muna godiya gare ka.
Malam Nura, wakilin limamin babban masallacin Juma'a na Katsina, shi ne ya gabatar da nasiha tare da jawo hankalin al'umma akan mahimmancin kula da muhalli.
An ce abin da ke cutar mayyici, abin da ke cutar mutum da ran shi, in ya mutu ma yana cutar shi. Saboda haka ainihin an tabbatar da gidan mutum ya rushe, ya cutu. To shi ma kabarin shi ya rushe, ba a gyara ba, ya cutu.
Taron ya samu halartar shugaban ƙungiyar kula da maƙabartu na ƙaramar hukumar Katsina, daraktocin hukumar ta SEPA da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajiwa, Mobile Media Crew.